Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo duka sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban annabawa kuma cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba manta ba, muna ci gaba da bayani akan darasinmu na azumi garkuwa. Babu shakka azumi wani abu ne wanda ya kasance sirri tsakanin bawan Allah da kuma shi mahaliccinsa. Saboda haka ya zama riya ba ta iya shiga cikin shi, domin abu ne wanda yake tantagaryar ibada, wanda banda wanda ya halicce ka ba wanda ya san kana yin azumi. Saboda ma hakan Allah maɗaukin sarki ya ɓoye ladan da zai baiwa mai azumi, saboda shi ma ya ɓoye ainihin abin da yake yi. Allah maɗaukin sarki ya tanadarwa wanda yake ibada tantagarya khalisa li wajhillahi subhanahu wata'ala, wato ya tanadar mishi ma la ainu ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala uzun sami'at, kunne bai taɓa jin shi ba, abubuwa na jin daɗi. Zaka ga wani yana jin waƙa yana rishi yana rangwaɗi saboda yana jin daɗin waƙan. Ta ina yake jin daɗin waƙan? Ta kunnensa. To Allah ya tanadar maka abin da yake kunnenka bai taɓa ji ba na daɗi, wala khatar ala qalbi bashar, sannan kuma bai taɓa, wato ɗan adam bai taɓa hararowa a cikin zuciyar shi wannan abun ba. Wannan Allah maɗaukin sarki ya tanadar wa mutum waɗannan abubuwa. Shi yasa Allah yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sanya mu daga cikin wato waɗannan mutane wanda Allah yake cewa ya tanadar musu, ba wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye musu min qurrati a'yun, da abubuwan da zai sanya su su ga su kashe kwarkwatan idansu, abin da zai sa su ji sanyi, abin da zai sa su ji daɗi, abin da zai sa su gani hankalinsu ya kwanta, su gani farin ciki ya cika musu zuciyarsu. Jaza'an, wannan shine sakamako bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suka aikata a gidan duniya. Aljaza'u da'iman min jinsil amal, sakamako yana zuwa ne a kowane lokaci daidai abin da ka yi shi ake maka. Saboda haka an samu hadisi daga Suhaib radiyallahu anhu yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala iza dakala ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nara nada munadin ya ahlal janna illam inna lakum indallahi maw'idan yuridu an yunjizakumuhu. Allah, subhanallah. Wato Suhaib yana cewa radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, idan 'yan wuta suka shiga wuta, me shela zai yi shela, ya ahlal jannati, ya ku 'yan aljanna, inna lakum indallahi mau'idan, kuna da wani alƙawari a wajen Allah, kuna da alƙawari da Allah ya yi muku. Ai Allah ya muku alƙawari tun fil azal, idan 'yan aljanna sun gama shiga aljannansu, yuridu an yunjiza kumuhu, Allah yana so yanzu yana nufin ya isar, ya sadar, ya kuma cika wannan alƙawarin da ya muku. Kun san wannan alƙawari ne? Yi ƙoƙari ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Zaka ga wannan alƙawarin da Allah Maɗaukakin sarki yayi zai iya sa kai ma kana cikin wanda za a cika musu alƙawari. Fa yaqulun, sai 'yan aljanna su ce, ma huwa, ma huwa, ba san wannan alƙawarin ba, wannan alƙawari ne? Alam yusaqqil mawazinana? Allahu akbar. Kun san an riga an wuce matsayi daban-daban ranar tashin kiyama. Akwai matsayin da ake auna ayyuka na bawa da yayi a mizani. To daga ciki mumini Allah ne yake nauyaya mishi mizaninsa. Duk wanda Allah maɗaukin sarki ya kaddara zai shiga aljanna, to idan aka zo awun za ka samu cewa mizanin shi na aikin alkhairin shi ya rinjaya. Me yasa mizanin ya rinjaya? Allah ya cika masa da falalarsa. Saboda ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, kowa zai shiga aljanna ne da falalar da Allah maɗaukin sarki ya masa. Saboda haka sai su ce, ah, ba Allah ya nauye mizaninmu ba? Wa yubayyid wujuhana, sannan Allah maɗaukin sarki ya haskaka mana, ya faranta mana fusakanmu. Wannan ishara ga ayar Alkur'ani da Allah ke cewa kenan, yawma tabyaddu wujuh wa taswadu wujuh wa amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum ta'malun wa amma alladhina abyaddu wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allahu akbar. Ranan da fusakan mutane suke zama farare tas, na waɗansu kuma su zama baƙaƙe ƙirin. Waɗanda fusakan suka zama baƙaƙe ranar tashin alƙiyama, ranar tashin alƙiyama fusakan suka zama baƙaƙe ƙirin, to wannan ‘yan wuta ne, za su dawwama a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu. Waɗanda fusakan suka zama farare tas, to wannan su kuma ‘yan aljanna ne, su ma za su dawwama a cikin aljanna. To shine suke cewa, a Allah maɗaukin sarki wani alƙawari kuma zai sake? Ai an gama, ya cika mana mizaninmu, ya sanya shi yayi nauyi, ya faranta mana fusakanmu, ya sanya fusakanmu su zama farare. Wa yudkhilna aljanna, sannan kuma ya shigar da mu wato ainihin aljanna. Wa yujirna minan nar, sannan kuma ya tserar da mu daga wuta. To wani kuma abu ya rige? Shi yasa ake so kullum mumini idan yana addu'a ya roƙi Allah abubuwa guda biyun nan so uku. Daga hannun shi ko a cikin sujada shi ya roƙi Allah, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya roƙi Allah ya tsare shi daga wuta, wutan za ta ce ya Allah, wannan bawan naka da ya nemi tsari gare ni, Allah ka tsare shi daga sharrina. Sannan mutum zai ce Allahumma adkhilna aljanna, Allahumma adkhilna aljanna, Allahumma adkhilna aljanna, ya Allah ka shigar da mu aljanna. Na kawo shi da sigatil jam'i dan kar mutum ya zama marowaci, ya zama yana wa kanshi ne shi kadai. Ka sa da kai da shauran al'ummanka da zuriyarka da shauran al'umman musulmai gaba ɗaya, domin ka kaddara wani bawan Allah shi kuma yana nan, shi in yayi addu'a Allah yana amsa addu'ar shi. In kai Allah bai amsa taka ba, to shi kuma Allah ya amsa tashi, to kai ma ka shiga ciki. Saboda ka shi ma idan ya ce Allahumma ajirna minan nar, Allah zai ce ai kenan an amsa maka, to shikenan kaga kai ma ka shiga ciki. Amma idan ka tsaya a karan kanka kawai, to wataƙila kai ma ka zama baka shiga cikin na shauran al'umma ba. So anan 'yan aljanna suna mamaki, suna tambaya, to wane irin alƙawari ne kuma Allah ya yi? Mu dai gashi iya abin da muka sani shine muke nanatawa, ran tashin kiyama Allah ya nauyaya mizaninmu, sa'annan kuma ya faranta mana fuskokinmu, sannan ya shigar da mu da aljanna, ya kuma kare mu daga shiga wuta. Mu an gama mana komai, ba wani abu da muke bukata. Ƙala sai ce fa yakshifu lahumul hijab fa yanzuruna ilayhi. Allahu akbar. Ashe kaga shine ranan da fusakai za su yi dariya kenan, ranan da Allah maɗaukin sarki zai yaye hijabin da ke idan nan mutane, kowa zai ga ubangijinsa. Sai dai yadda ni zan gani shi ba shi yadda zaka gani ba, ba shi yadda zaki gani ba, ba shi yadda wani zai gani ba, kowa da yadda zai ga ubangijin shi. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Yake cewa dukkan ku za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata ɗan daren 14. Ba wani abu da zai hana baka gan shi ba. To haka mumini zai ga ubangijin shi. Kafiri kuwa an sanya shi yau mai izin an rabbihim lamahjubun, wato ranar da Allah maɗaukin sarki yake kare su, ba za su ga Allah maɗaukin sarki ba. Ai mutum ya gama yin asara, ka zo duniya baka san waye ya halicce ka ba, baka gan shi ba, ka gama rayuwarka gaba ɗaya baka san wane ne ya yi ka ba, baka taɓa ganin shi ba. Ka koma lahira baka san waye ya yi ka ba, baka san kuma baka taɓa ganin shi ba. Sannan mutum ya je ya shiga wuta. Ai wannan shi gama asara duniya da lahira. Amma su abin da Allah maɗaukin sarki ya tanadar musu shine ido bai taɓa gani ba. Kaga ba wanda ya taɓa ganin Allah maɗaukin sarki. Annabawa sun yi ƙoƙari su roƙi Allah su gan shi. Misalin Annabi Musa ya roƙi Allah, qala rabbi anzirni anzur ilaika, ya Allah ka min a Ina?
Arini. Arini anzur ilayka.
Rabbi.
Rabbi arini anzur.
Rabbi arini anzur ilaika, qala lan tarani. Allah ka bani dama in ganka, Allah ka bani dama in ganka. Yace ba za ka ganni ba. Wannan idan da muke ganin junanmu da shi, wannan idan da ba ma iya ganin aljani da shi, wannan idan da ba ma iya ganin mala'ika a siffan shi da shi, to ya kuma za mu ga Allah? Wannan halittu ne na Allah, amma idan nauyin shi da yadda aka sanya mana ba ma iya gani. Kai ba ma haka ba, wannan cutar ta COVID-19 da wannan idan namu ai ba iya ganin shi, ba iya ganin shi saboda kankantanta. To ya za mu ce za mu ga Allah? So ba wanda zai ga Allah a wannan duniya, babu shi. In dai Annabi Musa da Allah ya magana da shi, Allah ya magana da shi, wa kallamahu rabbuhu, Allah ya yi magana da shi, ya roƙi kuma Allah ya ba shi dama ya gan shi. Allah ya ce ba za ka ganni ba. Saboda haka bayan da za a yi wani ya gan shi. To sai gashi a ranar tashin kiyama an cire mana wannan yanar idon, an cire mana shi. Fakashafna anka aka fa basaruka al-yawma hadid. An cire maka wannan gida, shine murfin ido, an cire shi. Yau idanka yana iya ganin ko ina tarwal. Daka daga lokacin da mutum ya bar duniya, to an cire mishi wannan yanan. A lokacin mu a duniyan mu dukan mu makafi ne, amma lokacin da muka bar duniya kuma muka koma, za mu koma ga Allah, a lokacin muka zama masu gani. Dan a lokacin zaka iya ganin kowa da kowa, zaka ga mala'ika, zaka ga aikin ladanka, zaka ga laifi da mutum yayi. A lokacin ne kafiri zai nemi Allah madaukakin sarki ya dawo da shi duniya. Qala rabbirji'un, ya Allah dawo da ni duniya, ai na gani, mun ga zahiri yanzu. Allahu akbar. Shi kafiri kullum gani yake yafi kowa wayo. Wai a lokacin ne da ya ga yaƙini shine zai ci a da shi duniya. Amma Allah da yake yafi sani, yafi sanin kowa, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta shi yafi sanin abin da ya halitta. Yace walau ruddu la'adu liman hu anhu. Da ma za a dawo da su din, gashi fa sun gani, amma Allah ya ce da za a dawo da su gidan duniya su sake rayuwan, da sun manta da wancan abin sun koma tsiyatukun da suke yi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa Allah zai yaye mana wannan yana na idan mu, saboda haka kowanne zai ga Allah. Kala fa wallahi ma a'tahum shay'an ahabba ilaihim minan nazar ilaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantse, wallahi Allah bai taba ba wa mumini dan aljanna wani abu da shi dan aljannan yake so fiye da yadda Allah ya nuna musu suka ga fuskar shi. To ƴan uwa, wannan al'amari ba a samun shi da bacci, ba a samun shi da kasala. Kaman wanda suke neman duniya ne. Mai neman duniya kaga cewa baya bacci, duk wahalan duniya zai yi, kuma zai yi juriya, zai yi juriya, zai dage, zai jajirce har sai ya samu duniya. To kai kuma da kake neman lahira, me yasa ba ka jajirce ba?
Idan an hana ka sallah a masallaci, ai ba hana ka a gidanka ba. Ba wanda isa shigo gidanka ce kakkai sallah. In kai da matarka ne ku biyu, i jam'i, ku yi sallar ku, i sallar tarawihinka, i sallar tahajjunka da kai da matarka, inda matarka da ɗanka ku yi. Kawai dai ka sauƙaƙa musu, in su ba su saba tsayuwa ba su daɗe, to ka yi gwargwadon abin da za su iya, ka ba su dama su je su kwanta su huta. Musamman mata cikin watan azumi abin tausayi ne, lokacin ladansu ya zo, lokacin iban ladansu ya zo, lokacin da suke mamaye lada ya zo, lokacin da Allah yake ƙara ɗaga darajarsu ya zo, lokacin da suke samun ladan da ba wani wanda yake samu inda sun san haka ya zo. Domin su ne suke ba wa mazaje ƙarfin su yi azumi, su suke ba su mazaje ƙarfin su je su nemo abinci, su suke ba mazaje ƙarfin su nemo su yi duk abin da suke yi, saboda tashi da suke yi cikin dare su shirya musu abinci, su shirya musu sahur, su tayi kuma da rana da yamma su shirya musu abin da su yi buɗe baki. Wannan duka aiki ne na lada da matan suke yi, kuma idan sun yi wannan aikin suna samun wato ainihin wato ladan da kowanne ya yi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fa wallahi ma a'atahum shay'an ahabba ilaihim minan nazari ilaihi wala aqarra li a'yunihim. Sannan babu wani abin da za su iya gani su ji daɗi da idandunan su irin wannan ganin fuskar Allah. Allahu akbar. Huna tuksabul al-ibrat shauqan li lazzati hadha an-ni'am. Wato a nan ne za mu ga cewa yadda mutum zai kasance zai dinga shauƙi nan ya samu wannan ni'ima ta Allah maɗaukin sarki. Allahumma la tahrimna lazzatin nazar ila wajhikal karim. Ya Allah, muna roƙonka kar ka haramta mana wato jin daɗin ganin fuskarka mai daraja. Allah kar ka haramta mana wannan. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wannan hadisi mai albarka da wannan abin da zai ƙara mana karsashi, mu ƙara shan ɗamara, me ya rage mana shine mu sawa kanmu jadawali. Watan azumin nan idan ya zo, in Allah ya ƙaddara cewa halin da muke ciki hakan muka samu kanmu, to kai kuma ka ƙaddara cewa za ka canja, za ka samu tagayir na rayuwarka tsakaninka da Ubangijinka, za ka samu canji na rayuwarka tsakaninka da iyalanka, canji na rayuwarka tsakaninka da 'ya'yanka, hatta ma da maƙotanka. Saboda za ka amfana kai karan kanka, ka tsara wa kanka ya za ka yi karatun Alƙur'ani, ka tsara wa kanka ya za ka bi wato karatuttuka da za a yi. Domin idan an hana mu mu zo mu haɗu a wuri guda mu cunkoso, ai ba haɗa mu mu haɗu a inda Allah maɗaukin sarki zai haɗa mu ba. Allah ya kawo technology yanzu mai ɗimbin yawa, za a gan mu a talabijin. So ka shirya karatun malam wane za a sa lokaci kaza, karatun malam wane za a sa TV lokaci kaza, karatun malam wane a gidan rediyo lokaci kaza, karatun wane a lokaci kaza. So kai kanka kawo kanka jadawali, za ka bi wannan karatuttukan. In tafsiri ake yi, ka ɗauko alƙur'aninka ka sa a gaban talabijin, me bambancin shi da wanda yake ka zo cikin masallacin kuna zaune? Babu bambanci. Malamin yana yi kana kallo. Sa'an nan kuma mafiya yawan malaman suna da lambobin waya. Idan kana so ka yi tambaya sai ka yi musu test, ka rubuta ka aika musu cewa ina tambaya, watakila darasi da za a yi na gaba sai ka ji tambayan ka ta shigo an amsa maka. Ai abun nan gaba bayan an gama wannan azuma, bayan wannan bala'in ya ƙare, watakila duniyan ma za ta canja ne gaba ɗaya. Don ba zai yiwu mu yi wannan zama na wata da watanni kawai haka sannan a koma kuma mu koma gidan jiya irin yadda muke rayuwa da, ba zai yiwu ba. Dole za mu canja tsarin rayuwarmu gaba ɗaya, canjin rayuwarmu za ta canja gaba ɗaya. So ya kamata ka fara sabarwa kanka na canjin rayuwa tun yanzu, don baka san wani irin canji ne zai zo maka da shi ba. Ka wa kanka ɗamara, ka tsara wa kanka ga lokacin da za ka ɗan bacci ka huta, ga lokacin da za ka karanta Alƙur'ani kai da kanka, ga lokacin da za ka karanci wasu littattafai da za ka amfana, ga lokacin da za ka saurari masu karatuttuka da za su yi, ga lokacin da za ka ji na rediyo, ga lokacin da za ka ji. Kuma alhamdulillah kaga yanzu babu fitsaranci. Yanzu duk talabijin ɗin da ka buɗe ba za ka samu ana fitsaranci a cikin shi ba.
Da kuwa idan azumi ya kusa, za ka ga 'yan wasan kwaikwayon nan na Larabawa ne, namu na gida ne, na Turawa ne, sauransu, za a haɗa sai a dinga ce maka mu haɗu da Ramadan, mu haɗu da Ramadan. Haka shi'ar ɗinsu yake. Haɗuwa, wato Allah yana so ka zo ka yi itikafi, ka bauta masa, su kuma suna so su ɗauke hankalinka, ka zama ka yi asaran rayuwarka gaba ɗaya. Saboda haka mu yi ƙoƙari, mu iya ƙoƙarinmu, mu ga mun yi tanadi na musamman don Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu dama mu yi wannan. Ƙur'ani wata ne na Ramadan, wata ne na azumi, watan azumi wata ne na Alƙur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki yake bayyana mana, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wata ne na takawa. Malamai sun fassara takawa kaman a fasa kwalba akan dandamalin siminti, sannan a zo da kai da ƙafofinka babu takalmi a kai, sai a ce to ka wuce wannan wurin, ka ga yadda za ka yi taka tsantsan wajen kowane wuri za ka sa ƙafarka, sai ka kalli wurin ka tabbatar ba tartsatsin kwalba da ya fashe wanda zai soke ka a wannan wuri. Wato wannan taka tsantsan ɗin da za ka yi shine takawa, ka sanya garkuwa tsakaninka da azabar Allah Maɗaukaki. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana ayyaman ma'adudat. Idan ibada Allah ya ce mana ayyaman ma'aduda, haka ma wato bala'i da masifa ita ma ta zama ayyaman ma'adudat ne. Za ta zo in Allah da za ta wuce, amma mu namu zuwan da za ta yi ta wuce ba irin yadda kafirai suke cewa ne za ta zo ta wuce shikenan mu ci gaba da harkokinmu ba. A'a, mu za ta zo ne za ta wuce, za ta ƙara mana imani, za ta ƙara mana yadda da Allah, za ta ƙara mana cewa abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana tabbatar mana gaskiya ne. Idan mutane suka zama saɓa wa Allah, suna bayyana saɓan Allah a fili, Allah zai kawo musu wata masifa wanda ba a taɓa samu irin wannan masifar a cikin wato magabatansu ba. To wannan masifa da ta zo, wane ne zai taɓa bamu a cikin tarihin masifa an taɓa samun masifan da ta game duniya gaba ɗaya irin wannan? Duk malaman tarihi za su gaya maka, sai dai a ce a yanki kaza an samu masifa, a yanki kaza an samu bala'i, a yanki kaza an samu girgizar ƙasa, a yanki kaza an samu ambaliyar ruwa, a yanki kaza an samu gobarar daji, a yanki kaza, duk abin da yake faruwa kenan. Amma a ce duk duniya abin ya zo. A nan nake so in ja hankalinmu gaba ɗaya, sannan in ja hankalin 'yan uwa, 'yan uwana waɗanda suke tsoma baki a cikin abin da ba su da ilimi a kai shi. Allah Maɗaukin Sarki ya tsara mana tsarin rayuwarmu. Tsarin rayuwarmu nan tana tafiya ne bisa ga tsarin da Allah ya ɗora ta kai. Sai ya sanya a ko'ina kake, a ɓangaren da kake, to kai ne zaka zama malami a wannan ɓangaren. A ɓangaren da kai baka sani ba, to ka zama tantagaryar jahili a wannan wurin. Akwai wani ɗan kisa da ake ba mu ta dariya, wanda shike wani an zo ana magana, shine ana turanci, shi bai iya turanci ba. Sai abokin shi ya kalle shi ya ce, kai kan duniya ta an gama da kai tunda baka iya turanci ba. Ya ta mishi dariya. Aka zo aka tafi, suka je suka hau kwale-kwale, sai kwale-kwale ya juye da su. Sai gashi shi mai turancin bai iya ruwa ba, yana kiran Habu ya sha ruwa ya dutse, sai wancan shi kuma ya iya linƙaya, ya kalle shi ya ce, kai kan duniya ta gama da kai tunda baka iya ruwa ba. Ashe kaga, ashe a duk duniya in ka san wani abun to ka jahilci wasu abubuwan. Babu shakka malamai su ne authority. Abin da ya shafi addini, malami ya kamata ya zama shine duk abin da za a tambaya ya zama an tambayi malami, don shi ya ba da rayuwar shi don wannan bayanin. Abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, wankan janaba, duk abin da ya shafi harkan addini, kar wani ya tsoma baki, in dai ya zama fatawa to malami zai bayar. To sai ya zama abin da ya shafi tattalin arziki, malamin bai karanci tattalin arziki ba. In ya karanci tattalin arziki ya zama authority akai, sai kuma ya bayani akan a tattalin arziki ga yadda yake, sannan a musulunci kuma ga yadda yake, kaga ya haɗa kenan. In muka lura, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tun kahul mar'a li arba, dalilai guda huɗu yake sa a auri mace: kyanta, dukiyarta, danginta, da kuma me abubuwa guda huɗu Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana, da kuma addininta.
Idan mace tana da kyau, tana da addini, kaga wanda zai aura waccan tana da addini tantagarya, amma kuma mummuna ce, kaga sai ya ɗauki mai kyan nan mai addini, domin abin da zai samu a wajen waccan mai addinin zai samu a wajen wannan. Wannan tana da kyau, tana da addini, tana da kuɗi, sai ya bar mai quality guda biyu, ya ɗauki mai guda uku. Wannan tana da kyau, tana da addini, tana da kuɗi, kuma 'yar dangi ce, saboda haka ta haɗa dukkan abubuwan, sai a ɗauke ta. Wannan yake nunawa kenan ashe kowane malami yana da iya limit ɗin shi, yana da iyakarsa. Idan aka zo ana magana akan abin da ya shafi wato kiwon lafiya, malamin bai karanci kiwon lafiya ba, bai san menene jikin ɗan adam ba, bai san komai ba, in ya tsoma baki akai yayi ganganci, yayi rikici. Saboda kamata yayi ya bar masu kiwon lafiya su yi magana, in ya shafi kuma addini sai ya haɗa. Haka nan idan ana magana akan gine-gine, malami ya zo yana maka maganan yadda ake tsara gada a cikin ruwa, zai kwaɓa, domin ba aikin shi ba ne. A bar injiniyoyi su ne za su yi magana akan wannan. Saboda haka in yan uwa malamai suka haɗa kai da wanda suke professional ne akan abu, to za su ba da abin duk da ake so. Saboda haka muna kira ga kowanne a bashi haƙƙin shi a lokacin da haƙƙinka yake, kai ma a baka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Yan uwa masu albarka, lokaci ya yi, a nan za mu sa labule a wannan karatu namu, Azumi Garkuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma kare mu. Insha Allah sai karo na gaba za a ji mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Inda ƙoƙari.